Annabin da Allah ya tsarkake shi a ruhinsa wa jisman da zatin jikinsa. Yanzu wa ya san tsarkin zatin annabi? Gominsa fa ya fi lu'ulu'u. Idan ya je yaƙi ya dawo, in ka kalli ƙafarsa to tafi wanda ya shiga ban ɗaki ya awa 40 yana wanke ƙafarsa. A to ai shi ƙura ba za ta hau jikinsa ba. Ai shi sirrin lahi ne. Ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Duk inda ya bi hanya, in ana so a zamaninsa a gane ina yake, to da an bi hanya ya ce to an biyo nan gurin ɗazu. In ya bi guri yaro ina dafa kansa, to shi kenan. Shugaba kenan malam. Idan safiya ta yi, rana ta ɗan ɗaga, dukkanin gidajen da suke kewayensa Madina za ka ga bayi sun ɗauko yara ana kai su gurin shugaba. A sauke wannan ya ɗauki wannan, sauke wannan ya ɗau wannan, kowace buƙatar ta ya taɓa wannan ɗan nata. Wasu kuma ya yi musu tofi a bakinsu, ya musu tofi, wasu kuma ya ɗaɗɗora su a jikinsa. Su kuma iyayen su ma suna nan sun yi layi mala. To tsarkin zatinsa kenan. Da asuba kuma a aiko da ruwa daga gidaje, abin da ake yi kurin sa hannunsa zai a ciki, sai ya ɗauke, sai a tafi a kai muku. To ran nan kun gama da masifar duniya da lahira gaba ɗaya. Hannunsa fa zai saka a ciki. Abba, wasu suna yin wasa ba su san suna yi ba. Wasu sun halaka wallahi. To sai ya sa hannunsa sai ya ɗauki, to sai a tafi da shi. Duk ciwon duniya wannan ruwan maganinsa ne, saboda hannunsa ya shiga ciki, hannunsa ya shiga. Allah ƙara masa tsira da aminci. Za fa mu karanta a nan gaba. Wani ya zo ya ce da shugaba, yunwa nake ji ya Rasulallah. Sai shugaba ya ce to bari a kawo ma abinci. Ce a je a kawo, aka kawo wani gari da suke amfani da shi. Sai manzo Allah ya dama masa shi, sai ya bashi ya sha. Sha da isha isha ya ji daɗi. Shi alhamdulillah na samu ƙoshi ya Rasulallah. Ya ce to ta yi ke tafiyarka. Ya ce billahi lazi in dai ka gana ci abinci kawai sha'awa nake yi. Ya ce zan iya zama tun daga nan har ran da zan mutu ban ci abinci ba. Haka yi malam. To ka kuma ka ce wannan tarihin jiya ne, yau ma ɗin haka yake yi. Wallahi yau ma in yi ma wannan nazarar shi kenan, sai ganin ka sai ya girgiza duniya yanzu yanzu. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya tsarkake shi ruhinsa, dama wannan waye sani mala, waye san me a cikin wannan ruhin? To zatin jikinsa ma haka yake. Ya kaga da an yi babi na biyu nan, fasalin babin da za a shiga fi takamilin lahi ta'ala lahul mahasina khalqan wa khuluqan, ya sifofinsa suke. Kana azharar launi, haka ake cewa, a da'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwar alwajhi, wasu aljabini, kasallihiyati, tamla'u sadrahu. Malam, wannan sufofin idan ka ce to wai a nuna mun su a fili in gaya suke malam, ya za ka gani? Wanda a iya faɗa kurin sai ka ji zuciyarka tana kyarma. To ya su da suka gan shi kuma suka zauna tare da shi. To manzo Allah mai tsarki ne malam. Duk wata fahimta da wani abu da ake faɗa, yasa zaka ji ana amfani da wannan af'alut tafdil ɗin nan, sigan nan ta fifiko, shi ne gaba da kowa. Domin kowa ɗin idan aka zo yanzu a matsayin iyaka fahimta da hankali, akwai iyaka inda aka san ɗan adam yake iya hankalinsa. To shi shugaba sai ya tsallake nan gurin sai i saman bayi. Shine wa innaka la'ala khuluqin azim.